To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa bayan hutun rabin lokaci a cikin wannan shirin naku mai taken Ni da Iyalina, tare da bakon shirin namu na dindindin, Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a ƙasar Najeriya. Mun kasance tare da malam muna tattaunawa akan bayani na ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka zo suna bayanin yanayin da iyaye da 'ya'ya suke samun kansu a ciki sakamakon yanayin irin tarbiyyar da aka samu a wannan gidan, sawa'un wannan yanayin a duniya ne ko a lahira. Malam yana mana bayani akan abin da yake faru a lahira na cewa yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Hutun muka je hutun rabin lokaci. Allah shiga ta malam, tambayar da na yi dama ita ce, zai zama kamar aka tattara ayoyin, za mu iya cewa kenan iyalin za su zama kashi biyu kenan. Akwai waɗanda suke gujewa juna kamar yadda karanto wani ayar, akwai kuma waɗanda suke ceton juna. Tunda ka faɗa akwai ayar da take nuna cewa iyaye za su ceci 'ya'yansu, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Can kuma akwai wasu ayoyin da suke nuna ko hadisai da suke nuna illa man atallaha bi qalbin salim.
La yanfa'u malun wala banun Kenan za su yi amfani.
To shine yake sama a bambance mana dan masu kallon mu da sauraron mu, kowa ya ji wani irin ɓangare ke so ya shiga. Yana so ya shiga ɓangaren masu gujewa juna ne ko masu ɓangaren da suke ceton juna, kuma ya mutum zai samu shiga cikin wani ɓangaren?
Abin da ai dama a bayyane yake.
Na'am.
Na san kowa yana son ya zama ɓangaren da za su ji daɗin juna ɗin, sai dai kawai ya ɗau matakin haka. Akwai misali waƙi'i, wato a aikace, wanda zai daɗa fito mana da abin nan fili. Za mu ga a cikin Ƙur'ani Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin fafatawar da Annabi Ibrahim ya yi da babansa a cikin Alƙur'ani wajen kiran sako.
Eh, gaskiya ne.
Qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha, zuwa da ƙarshen ayoyi da yawa da aka yi ta kawowa.
Wanda annabi yake ta ƙoƙarin.
Amma da ƙarshe me ya faru? Ai haɗa baki yayi da ɗan uwansa wanda ba musulmi ba, kafirai, akan a ƙona ma Annabi Ibrahim ɗin ɗansa, Kuma ya kore shi daga gida.
Gaskiya ne.
To ai hadisi ya inganta cewa za su haɗu ranar tashin kiyama, kuma ya nadama na abin da ya faru, kuma Annabi Ibrahim ya gaya masa ba zai yi masa amfanin komai ba. Ban gaya maka ba, alam aqul ya abata la ta'sini. Ranar tashin kiyama za mu zo a cikin bayanin Annabi Ibrahim mu ji bayani dalla dalla akan haka.
Gaskiya ne.
Ban ja hankalinka cewa kada ka saba min ba.
Gaskiya ne.
Ban ja hankalinka cewa kada kai kaza ba, kada kai kaza. Kaga shi ya fita haƙƙinsa. Ka gani, wanda yake ai wato gidaje biyu ne a lahira, babu na uku, ko wuta ne ko aljanna.
Sosai.
Kuma aikin yan wuta sananne ne, aikin kuma yan aljanna sananne ne.
Sosai.
Don haka nan idan uba ya aikin yan wuta, ƴaƴansa suka yi aikin yan aljanna, kaga ai makoma su ba ta zama ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Idan kuma akasi ne ma haka. Saboda haka nan abin da ya kamata mu kula da shi a nan shine abin nan kaga bai tsaya a duniya ba, ya kai har ga lahira.
Gaskiya ne.
Kuma abin nan ginshiki ne a rayuwarmu.
Sosai.
Mutane da yawa suna ba da mahimmanci ga wasu abubuwa sama da wannan ɓangaren, wanda kaga mahimmancin suna da yawa.
Dama shine ma bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi musulmi yana gina rayuwarsa ne akan gida biyun duka. A duniyar ya yi gwargwadon dai jin daɗin da ba zai nakasa ba, a lahirar kuma ya samu ceto ya shiga aljanna, wanda kuma lahirar ya fi muhimmanci akan na duniya.
Yawwa. To yana da kyau su kansu iyali su rinka tunawa kansu irin wannan, su cewa suna son kyakkyawan makoma Ranar tashin kiyama, waɗanne ayyuka za su taimaka kansu a irin wannan.
Gaskiya ne. A lahira.
Ga azkar nan, karatun Qur'ani, sallah ta farilla, sallar dare, tawasi bil haqq wa tawasi bis sabr. A zauna dai cikin musulunci sosai a rayuwa irin yadda musulunci ya tsara, wanda insha Allah ta'ala ta hanyar haka sai ka ga sun samu abin da suke so.
Ta kowane ɓangare.
To in ba kwa ba haka ba, ka zo ka banzatar da 'ya'yanka, kai ba kai musu tarbiyya ba, kai ba ka koya musu addini ba, kai ba ka koya musu rayuwa ba, sun zama mujirmai, sun zama fajirai, ka gani, sun zama makisa, sun zama masu kashe mutane.
Gaskiya ne.
Allah kuwa ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam.
Gaskiya ne.
Ka duba ka gani, yawanci irin wannan sakaci ne, kamar da muka faɗa daga Ibn Qayyim a wani shi namu da ya gabata, cewa an kaga lalacewa, yawancin lalacewa da 'ya'ya suke yana da alaƙa da sakacin iyaye.
Sakacin iyaye. Gaskiya ne.
Sakacin iyaye. To kuma mun ce a kullum mauludin yuladu alal fitra, kowa salin alin ake haifarsa. A hannun iyaye su ne kamar suke sarrafa Komai na yaro, yawwa.
Gaskiya ne. Yanda aka haife shi.
To don haka nan yana da kyau iyaye su kula da irin waɗannan, shi yasa muke faɗa irin waɗannan rukunin ayoyin dan su ja hankalinka ka fahimci cewa abin ya fi ƙarfin wasa tsakani da Allah.
Eh, ka gane. Eh, ba wai kawai ana cewa kai tarbiyya ba ne dan a ce kai ƴaƴanka masu tarbiyya ne.
Yawwa, ko masu tarbiyya ne, ko kuma ka riƙa samun, yawwa, dan wani abu ko za su ga idan suka yi tarbiyya suka samu yan kuɗi ko suka samu aiki san a kawo musu wasu abubuwa da shauransu.
Abu ne mai hatsari da ko dai
Duk wannan mata'ul hayatid duniya ne, shi ma ba laifi ba ne da mutum ya samu. Amma kuma ina al'akhira?
Gaskiya ne.
Ha gani, wanda yawanci idan 'ya'yanka ba su yi maka amfanin da ya kamata, suka kasa yi maka amfani da ya kamata a lahira, to ƙarshen ta na duniya ma za a gani ba wani samuwa yake yi ba.
Zai ba. Gaskiya ne, da galibi ai mai tarbiyya shine yake iya yin abin da Allah yake so har kuma irin wanda ake so a duniya din ma. Amma dan mutumin da ya zama ba zai abin da Allah yake so, to a yawanci na duniya ma Allah ne yake cewa ai.
To.
Ba Allah ne ya ce abi iyayen a kyauta musu ba? To in dai ya zama zaka saba Allah shi kansa, to kuma iyayen yaushe ne zaka tsaya ka musu biyayya?
Yanzu idan mutum ya san mahaifiyarsa tana zuwa gurin boka, tana zuwa shirka saboda ko kisha ko da wani abu, baka iya ɗaukan mataki wajen ka hana ta ba daidai gwargwadon ka iya abin da za ka iya. Me kai kenan?
Gaskiya ne.
Baka shirya ta halaka na tashin kiyama ba. Ko kuma ka zo ka samu ɗanka ya zo irin mugayen aƙidun nan na zamani, irin aƙidun Rafida masu zagin sahabbai, masu cin zarafin sahabbai, ko a fakaice su ci zarafin Annabi ta hanyar zagin matansa da sahabbansa.
Sahabbansa.
Ya zo ɗau wannan aƙida, kai kuma kana jin nauyin kai masa magana ko kuma kana tsoro da makamantan.
Ko kana ganin kawai ji abin da ya ga dama, ba ruwanka da shi.
Yawwa, kowa kamar mutane sun zama 'yan dimokuraɗiyya addinin su ba, kowa ya je abin da ya ga dama. Kai ka baka ganin ka ɗau matakin da za ka cutar da shi, ka cutar da kanka a cikin wannan rayuwa.
Gaskiya ne. Kaga wannan dole ne a lahira a yi baran-baran.
To dole a yi baran-baran.
Dole ne a lahira a guje wa juna.
Ko kuma ba sallah ba salati, ba sallah ba salati.
Gaskiya ne.
Ba ka ce ɗanka ya tashi ya sallah ba, baka sani ba ma yana sallah ko baya yi.
Ba za ka sa shi karatun Qur'ani ba,
Baka ankara yawwa, ba ka sa shi karatun Qur'ani ba, ba ka sa shi a makaranta wadda take za ta kiyaye masa addinin sa da tarbiyyarsa.
da tarbiyyarsa.
Duk wannan kayi wannan sakacin, kuma kana son a haɗu a ranar tashin kiyama cikin arziki. To ai tun a duniya ma sai an samu matsala.
Kana son kai ma ka samu daraja irin ta wanda suka tsaya suka yi wahala.
Yawwa, to don haka nan wannan yana da kyau sosai iyaye su gane wannan abun. Kuma dai isti'ana da Allah ginshiki ne akan komai. Wato su nemi taimakon Allah.
Ma'ana mutum ya nemi taimakon Allah ta hanyar addu'a da
Yawwa, eh, akwai wannan salon salo daga cikin salo-salo na tarbiyya. To don haka nan ya kamata mu kula da wannan sosai insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
To wannan ka gani labarai ne da Allah ya ba mu a Qur'ani na tsakanin 'ya'ya da iyaye. Akwai wannan aya ma yawma la yanfa'u malun wala banun, mun yi bayanin ta a baya. Amma ga ba a faɗi iyayen ko suwaye ba, ba a faɗi kuma 'ya'yan ko suwaye ba. Amma dai iyaye da haka tana faruwa a kansu. Kuma wannan kamar da na faɗa, kisoshin Alƙur'ani da'iman ana kawowa ne don izina.
Gaskiya ne.
Abin da ya faru ga wasu kada ya faru a kanka.
Gaskiya ne. To malam, yanzu da kai bayanin labarai da kuma kissoshi, ma'ana su waɗannan za mu kira su labarai kenan tunda ba su faɗi wani mutum ba. Kawai dai sun faɗi cewa ko uba ya guje wa 'ya'yansa, 'ya'ya su guje wa iyayensu, ko kuma uba da 'ya'ya za su iya ceton juna idan su aikata kaza. Duk waɗannan kaga siffofi ne da labarai ake ba mu, amma ba akan wasu ba. Kuma Qur'ani za ku ga akwai kissoshi da yawa na annabawa da mutanen kirki da Allah ya ta ba da labaransu. To ko su ma'ana akwai wasu abubuwa da za mu iya fa'idanta ta ɓangaren tarbiyya wanda suke da alaka da iyaye ya kamata su yi da 'ya'yansu, tunda kana yawan faɗa cewa su labaran Qur'ani ana faɗa ne da ɗauki izina a aikata.
Gaskiya ne. To wannan shine rukuni na biyar na ayoyin da muke so mu tattauna a kai, na kisoshin ayoyin 'ya'ya da iyaye a Ƙur'ani.
To.
Suna da yawa, sun kai wajen kamar 16 ko 17.
To. Wanda duk suna ba da labarin mahaifi ne da 'ya'yansa.
Mahaifi da 'ya'yansa, mahaifi da 'ya'yansa, kuma shi ma kashi-kashi, kashi-kashi, ta yadda kowane ɓangare, kowane aji mutum yake, sai ya ji inda ya faɗa ciki.
To. To zai ji dai a kissar dai a cikin kissoshin sai ya ji wadda ta dace da irin yanayinsa.
Misali ƙissar ɗa namiji, ai ɗa namiji da uba namiji kuma.
To.
Kamar wacce kenan? Kamar Annabi Nuhu ko da ɗansa, kamar Annabi Ibrahim da 'ya'yansa.
Kamar Annabi Ibrahim. Ok, Annabi Nuhu da ɗansa. Da 'ya'yansa.
Aga wannan maza ne. Sannan kuma akwai ƙissoshi da suke kamar mace da mace. Kamar wace da wace kenan misali?
Kamar misali kissan mata an aiwa da Maryam ƴarta, eh.
Kamar Imratu Imran da Maryam yarta misali. Ka gani? Ka ga mace ce da mace.
Eh, gaskiya ne.
Sannan kuma akwai kisar namiji da mace, kamar Annabi Isa da babarsa.
Kamar Annabi Isa da babarsa.
Ka gani? Sannan kuma akwai a mace da namiji.
Kamar babar Annabi Musa, kaga da Annabi Musa.
Eh, gaskiya ne.
Kaga shi namiji ne, ita kuma uwar ce mace, shi kuma ɗan.
Uwa ce da ɗa.
Yawwa. Sannan kuma akwai kisar uba musulmi, ɗa musulmi, kamar nau'in annabawa, kamar Annabi Ibrahim ɗin, kamar Annabi Yaqub, yawa, da shauransu.
Annabi Yakub da 'ya'yansa. Da Annabi Yusuf.
Yawa. Sannan kuma akwai wanda suke ɗa musulmi, uba kuma ba musulmi ba. Kamar wace kenan?
Uba ba musulmi ba?
Yawa, eh.
Kamar Fir'auna, ko da ke shi ba ɗa bane, mata ce ko?
ɗa musulmi Kamar Annabi Ibrahim da babansa misali.
Annabi Ibrahim da babansa, gaskiya ne.
Kaga babansa ba musulmi bane, kuma shi Annabi Ibrahim musulmi ne.
Gaskiya ne.
Yawa. Sannan kuma kaga za a iya samun uba musulmi kuma ɗa ba musulmi ba.
Eh, kuma Annabi Nuhu da ɗansa.
Yawa. To ka gani da haka kusa Da ɗansa.
Da kuma Luqmanu da shi ma da ɗansa. Nasihohin da ya mishi.
To ka gani dai gaba ɗaya kusan kowane aji nan ka bincika, sai ka samu inda za ka shiga.
Gaskiya ne, akwai.
Kuma kamar da na faɗa, shi Ƙur'ani wato yana ba da ƙa'idoji ne, don kada wani ya ce yana son daki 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 daki. A idan ya ba da ƙa'ida, dama ita ƙa'ida ita ce wato a baka wani dunkulallen bayani da ƙarƙashinsa dubunnan abubuwa su shiga.
Za ka iya fara bayanai da
Yawa, yanzu kamar muka ce alfa'ilu marfu'un misali a nahau, kaga fa'ili ana masa rufu'a Ko wal maf'ulu bihi mansubun, kaga shi ana masa fata.
lallai kam. Hukuncin rufu'a.
To ka gani in aka zo aka ce za a ƙirga maka yawan al'af'al a larabci, a ba su kirgu ba.
Nau'in fa'ili da nau'in Gaskiya ne.
Amma idan aka ce maka dai ga ka'ida, duk inda ka ga suna mai rufa a larabci to fa'ili ne. To kaga shikenan an baka ka'ida.
Ka'ida, eh, kai kuma
Yawa, to Qur'ani ya bada wa'annan ka'idojin. Kuma a wannan kissoshin, wato kissoshi ne ba tatsuniya ba, ba wasan kwaikwayo ba.
Gaskiya ne.
Kissoshi ne na gaske. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce laqad kana fi qasasihim ibratun lil ulil albab, kissa Annabi Yusuf da yan uwansa da babansu.
Gaskiya ne.
Wato kissoshi ne na gaske. Mu a yanayi yanzu na tarbiyya, sai kaga har akwai wai wani tsari da za a ce a riƙa artificial abubuwa. Fim, ba ka iya koyon tarbiyya a fim ba.
A ba zai yi ba.
Ko wasan kwaikwayo, kai ka san ƙarya ake yi, shi mai shirin ya san ƙarya yake, shi darakta ya san ƙarya yake, su ma duk wasa ma sunan abu.
Sannan kuma zama aka yi kila kafin wannan abin ka gan shi ya fito haka, sai da aka gwada aka gwada sama da su 100 kafin ya fito haka.
Yawwa, kuma wasa ma aka ci.
Wasa ne.
Wasan kwaikwayo, kwaikwaya aka yi. Kuma yau wanda ya zo a mutumin kirki, gobe kuma sai ga ya zo a mutumin banza.
Gaskiya ne.
Shi din ne dai kuma. Ko wadda ta zo a mutum ne kirki, sai kuma ta zo a matar banza.
Gaskiya ne.
Kuma a ce waɗannan su za su koya maka yadda za ka yi tarbiyya ko za ka zama da iyalinka.
Ai malam, wannan shine sirrin da yasa tarbiyya ta ki tsayawa har yanzu. Ana ta kallon fina-finan, amma duk saƙon da fim yake so isar, waye ya taba ganin wani family, wasu iyalai da suka ɗauki fim ɗin ya zama tushen samun tarbiyya kuma tarbiyya ta tsaya?
Ba ta tsaya ba. To
Mu dai har mu sani ba, sai dai lalacewa, sai dai ta ƙara rushewa.
Al-Qadi Iyad rahimahullah ta'ala na cewa innal kalam idza kharaja min al-qalbi waqa'a fil qalb, wa idza kharaja min al-lisan waqa'a fil adhan.
Gaskiya ne.
Ita magana ta fito daga zuci, zuci take shiga.
Sosai.
In kwa daga harshe take, a kunne take tsayawa.
Gaskiya ne.
In ka duba da yawa daga cikin waɗanda suke cewa za a yi amfani ko za su yi amfani wajen faɗakarwa ta irin wannan, mutane fa wanda suke sun samu matsala a rayuwarsu, sun samu matsala a tarbiyyarsu, ko sun samu matsala a zamantakewarsu da mazajensu.
Sosai ma.
To kuma wasu ne za su zo su ce kuma su koya maka ka yadda za ka samu nasara a rayuwar taka.
Shine galibin su dama wata gudun aure ta yi ta zo ta kama wani wasan, ko kuma ta guje wa iyayenta, kuma cewa za ta koya maka wayan da kai kar ka guje iyayenka, eh.
Wata ma ta guje wa iyayenta. Wai za ka zauna da iyayenka. Sannan kuma za a gani idan ma Sun sani.
Ko mutane da sai kallon fa sun sani, saboda kai za a yi musu tasiri.
To idan kuma aka samu wata faɗakarwa ɗaya ko biyu, a ce wani fim daga farkon sa har ƙarshen sa so yake koyar da wani darasi ƙwaya ɗaya, wanda shi darasin a karan kansa mai amfani ne. To wallahi idan ka kalli abin da idan basira, sai ka ga an faɗi kuma ɓarna ta fi ta fi 100.
Ta fi To ai malam, tunda jahilai ne.
Ta fi 100 a cikin abubuwan wanda ka gani wannan. Ina mamaki, har kwanaki akwai wani shiri da ya addabi mutane, ana cewa mata idan ana wannan shirin suna barin sallah, suna barin a asibiti ma mace ta je awon asibiti, in aka zo aka fara wannan shirin sai ta koma gefe ta ce a kama mata layi, a girki ya ƙone, abu ya zama kamar wani almara. Wai wani ya rubuta yake cewa lallai ya kamata hukuma da malamai su ɗau mataki akan wannan abin, ya zama wa mutane masifa. Domin ni kaina yanzu, yake cewa ni kaina yanzu yadda abin nan ya dame ni, amma na kasa hanawa a gidana, ina ji ina kai. Ka duba sandoku.
La hawla wala quwwata. Yana damun sa ma ya kasa hanawa.
Idan aka ce waɗannan abubuwan Eh, kaga babu kawama kenan.
Lallai kam.
Babu kawama a gida, babu jagoranci.
Kuma faɗa kawai yake, da duke su ake taɓa zai iya hanawa.
Babu jagoranci. To da haka irin waɗannan abubuwan, idan misali an ce sun ƙi su daina ko.
Ko sun isi abin da zai tarbiyyantar da mutane fil haƙiƙa. To kai wa ya ɗaure ka ya ce sai an kalli wannan a gidanka? Tsakani fa da Allah. Ca nake yanzu idan ka kawo, ba zan kawo ma maganar abubuwan da suka shafi haramun ba. Yanzu kamar irin a garin Kano aka kawo naman alade a kan titi, waye zai siya? Ƙarshen ta ma wanda ya kawo mai duka. To ka ce ma alade ai shari'a ta haramta, amma yanzu ka kawo maciji, ko maciji ma shi ma akwai magana a kansa. Amma abubuwan da suke halak ba matsala, kamar fara.
Ko naman doki Ko naman doki ka kamo a Kano, dukan ka ci.
To Kamar fara misali, ka zo kana sai da fara ko kaguwa. Kaguwa abincin ruwa ne, ana iya ci, amma wa zai ba wanda zai siya.
Gaskiya ne.
To saboda mutane sun tarbiyyanci akan cewa wannan ba abincin su ba ne. Abin gubar da za ka kai gidanka ta tarwatsa maka gida gaba ɗaya, wannan abincinka ne?
Gaskiya ne.
Me yasa zaka kawo, zaka ci amanar gidanka irin wannan? Ka ba da dama a rusa tarbiyyar 'ya'yanka, ka ba wa 'ya'yanka waya su riƙa kallon irin waɗannan abubuwa na barna, sannan kuma ka zo kai kukan cewa ka samu matsala a tarbiyyarka. Ai kamata ya maka ya munna da matsalar ta tsaya a nan, ya kamata ta fice nan. Abin da sa na kawo wannan bayanin shine kissoshin nan da Alƙur'ani ya gaya mana na waɗannan manyan bayan Allah, to kissoshi ne na gaske, na tabbas, kuma da babu kuskure a cikin bayanin. In aka ce abu kaza ya faru, kamar Annabi Nuhu da ya ci da ɗansa ya zo ya musulunta a irin wannan yanayi da irin abin da ya faru, ba wasan kwaikwayo ba ne. Annabi Ibrahim da ya ɗauko 'ya'yansa ya kawo su wata ƙasa ta musamman da ba ma abinci, ba wasan kwaikwayo ba ne.
Abu ne da kai ma za ka iya shi.
Annabi Yaqub da 'ya'yansa, duka abu ne na tabbas mai kunshe da darussa masu tarin yawa, wanda in ka tsaya za ka samu shiriya sosai daga manyan bayan Allah wanda Allah ya musu albarka a rayuwarsu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina hadallahu. Sai ya ce me? Fa bi hudahu Wa'annan su ne wanda Allah ya shiryatar, ka kuma ka kai koyi da shiryarsu.
muqtadi. Kai koyi da shiryarsu. Gaskiya ne.
Kuma so nawa mutum yake cewa ihdinas siratal mustaqim a Alqur'ani?
Gaskiya ne.
A kullum akalla ku ba karanta Qur'ani zai karanta wajen su 17 a sallah, kana cewa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, wa'anda kai ni'ima a gare su, ka shiryatar da mu hanyar su. Su waye wa'annan?
Su ne waɗannan annabawa.
Ulaika alladhina, a wata aya, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Gaskiya ne.
Wa'annan su ne ka gani wa'anda kake cewa a shiryatar da kai hanyar su, ga su Allah ya ga maka su.
Ga siffar su.
Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, madalla da abokan zama irin wa'annan. To kuma mun riga mun sani cewa a manhajin wa'annan bayan Allah a aƙida da halaye da irin wannan babin da muke magana na alaƙa ɗa da mahaifi, yana daga cikin umumat, wato risalatun rusul, kamar da Shekul Islam bin Taimiyya ya faɗa a cikin Aljawab Sahih cewa irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da annabawa ba sa sabawa a kai, suna sabawa ne a ɓangaren shari'a, cewa shari'a Annabi Musa daban, ta Annabi Isa daban, ta Annabi Muhammadu daban, salawatullah alaihim jami'an, da raguwa annabawa. Amma abubuwan da suke babu canji, thawabin ne wa umumat ne na shari'a, irin waɗannan ba sa canza.
Gaskiya ne.
Yadda suke a lokacin Annabi Adam, a lokacin Annabi Muhammadu ma haka suke.
Haka suke koyaushe.
To da haka nan waɗannan kisoshin su ma faɗi ne da su da yawa, amma dai kawai yanzu abin da ya sa muka ɗan yi magana a kansu, a mun zo gaba ne ta maɓuɓɓuga ta tarbiyya. Na aka samu tarbiyya, kamar ka ce akwai rukunai da yawa, muka faɗi biyar daga ciki. To daga ciki akwai wannan kisoshin. Insha Allah ta'ala za mu samu ko a wannan shirin ko a tafsirin da muke na ayoyin 'ya'ya da iyayensu, ya zama na an yi bayani mai faɗin gaske akan kowace kisa da kuma yadda mutum zai amfana da su A cikin wannan kisa insha Allah.
akan kowace Da wannan kissa. Malam, da kai maganar 'yan fina-finai cewa su suna ɗaukan kansu kamar suna koya mutane tarbiyya ne, kuma su ma mutanen da suke kalla da yawansu suna ɗaukan cewa ai su ma suna ganin suna samun tarbiyya ne daga cikin fina-finai. Malam, baka jin cewa za su iya cewa to ai idan ba su yi hakan ba za su je su yi fina-finai ne irin na ɓata tarbiyya ɗin, kuma wanda a ƙarshe dai cutarwa sai ta fi haka?
Kamar ya, ban gane ba.
Misali su 'yan fim ɗin dai. Misali
Ma'ana shi wannan ɗin ma da ake yi a hakan ma a hakan hakan?
A hakan ma a hakan ma na tarbiyya ake yi, su haka suke gani, a hakan ma na tarbiyya suke yi. Dan da yawa daga cikin fim ɗin zaka ji ana hira da su, ai suna buga misali cewa ai su ba sa irin na ƙungiya kaza, tunda ƙungiya ƙungiya na fim ɗin, misali ƙungiyar fina-finai ta arna suna kaza suna kaza, amma mu namu na Hausa ba ma yin kaza. Ƙungiyar fina-finai ta kaza ta Indiya ga yadda suke, amma mu ga yadda muke yi. Suna ƙoƙarin nuna cewa su fa suna kiyaye al'adu da addini. To malam, tunda mun nuna cewa haka din ma bai wadatar ba, ko kuma cewa haka din ma diba tarbiyya da yake, To wane kira za ka yi ga mutane akan wannan?
Ai shi ma dalla man dalla illa tahta hujjatihi. Ai duk wanda zai yi wani abin da ba daidai ba, ai ba zai zo ya ce maka ina yin abu kaza saboda ba daidai ba, saboda shi abin ba daidai ba ne. Sai ya yi ƙoƙari ya nuna cewa shi ne akan daidai, shi ya ma yake yi. Kaga yanzu Fir'auna, ka duba fa yadda ya ce: ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تعقلون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد.
Yubin.
Ma'ana yanzu shi Fir'auna mai wa'azi ne, kuma shi ya san inga shi ya san me ya kamata a yi.
Shi ya san daidai, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad, haka ya ce.
Kuma annabi Musa yawwa shi an yawwa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad.
Wa ma ahdikum illa sabila.
Kaga Fir'auna ya zama mai wa'azi ko?
Wa'azi shi yake, shi hanyar daidai ke nuna.
Tsakanin da Allah. Yanzu Annabi Musa da Fir'auna ƙarya yake, ƙarya yake, ya dai faɗa, amma ya san shi ba mai wa'azi ba ne ai.
Kuma shi har a zuci haka yake ji. Hanyar daidai nake nuna muku shi.
Ka gani?
Malam, shi haka yake ji cewa shi.
Ƙarya yake yi.
To.
Ƙarya wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa.
Gaskiya ne. Eh.
Ai sun sani. Ai duk wanda yake abu ba daidai ba ai ya san ba daidai yake ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake abu daidai kuma ya san daidai yake yi.
Da haka su ma yanzu masu ƙoƙarin nuna cewa eh.
Saboda haka nan koma wane ne koma wane ne dai, bai kamata mu rinka yaudarar kanmu, mu yaudari wasu, ko mu bari a rena mana hankali a abubuwa ba. Ka gani, ya kamata iyaye da duk wanda yake wata sana'a ya inganta sana'arsa, ya tsaftace sana'arsa, kuma ya san cewa wato shi abin tambaya ne akan duk wani abin da yi na ba daidai ba, na shaidanci, wanda ya lalata al'ummar mutane da wanda ya lalata al'ummar annabi da su tsakani da Allah.
Gaskiya ne. Kuma malam, wannan yana cin fa abin da Allah ya faɗa cewa la tattabi khutuwati shaytan, dan khutuwat ne.
Yawwa, aha.
Misali mu ɗauka masu yanda suke gani din a yanda su suke kallon kansu masu yin fina-finan da masu kallon su ai suna ƙoƙarin kiyaye al'ada, kiyaye addini.
Mm, mm,
Malam, to in ka kalli fina-finan yanda suke caccanjawa daga da can shekaru 20 zuwa 30 bayan ka koma yanda ake irin drama ta Hausa da irin yanda ake yin su bayan shekara 10, bayan shekara 20, bayan yanzu da aka zo, abin ƙara inganta shi ake ta ɓangaren addini ko ƙara lalacewa ake ƙara yi?
mm. Da yadda ake kama Ai abin da na gaya maka, ai kamata ya abu ne yaudarar kanmu.
Kaga malam, ci gaba ake wajen lalacewar.
Zancen a ce ana ta samun matsala ta tarbiyya ko wane ne, kawai ga matsaloli a nemi magani. Wa'ila wannan abin ai a bayyane yake. Kuma in ka kula, duk wanda zai yi abu a gaban kyamara ta ɗauke shi, ya kuma san ma tana ɗaukarsa, kuma za a zauna a yi editing ma a duba a ga abin da ba a so bai fito ba. To a waje ma ni ina da tabbacin zai iya yin haka ko sama da haka nan, inda ba wanda yake ganin sa kenan.
A da nisa ma kuwa. Da nisa ma.
Ka gani yanzu kwanaki can da aka samu wata fitsararriya ta yi wani fim na fitsara har ta nuna tsiraicinta, har da yawa dai mutane sun san me ya faru, aka ɗauka a waya aka yaɗa, hankali ya tashi, hankalinta ya tashi, hankalin abokan aikinta ya tashi, duk duniya aka taso rubuce-rubuce a intanet dubu ɗari nawa ko miliyan nawa akan wannan.
Ƙwarai.
Ko ka san bayanin ai.
Gaskiya ne. A na sani, na sani.
To wannan me za ta cewa da babarta, me za ta cewa da babanta, me za ta cewa da ‘ya'yanta, me za ta cewa da ‘yan uwanta, me za ta cewa da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, me za ta ce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aka kika zama na farko da kika fara shigar da gurɓatacciyar aƙida a cikin al'umma ta irin wannan?
Gaskiya ne.
Sannan ka san me yasa aka damu? Saboda ya fito.
Gaskiya ne. Dama can ana yi da kawai dan ya fito ne an gani.
Kawai saboda ya fito. Ban ce ana yawa tunda ban gani ba, amma dai na tabbatar damuwar da aka yi saboda ya fito.
Gaskiya ne.
Saboda ya fito shi yasa hankali ya tashi.
Amma malam, yanda ka faɗa fa ai wannan tun da ɗauka aka yi.
Ka gani? La, aha.
Ai zai wahala irin wannan abun a ce a ɗauka ba ta sani ba ita ɗin.
An ce bata sani ba, amma dai kaga la taj'al Allah ahwan nazirina ilai, kada ka sa Allah ya zama shine mafi wulakancin wanda yake kallon ka. Allah yana kallon sa amma kuma gashi, amma da abu ya shiga kyamara, kaga yadda aka shiga cikin damuwa, aka shiga cikin tashin hankali iri-iri.
Ƙwarai kuwa.
To muhimmi dai shine, shi yasa muke magana akan maɓuɓɓuga. Ai wannan abin da ya kama wannan maganar cewa ina zaka je ka samu tarbiyya, ai duk abin da ya kama maganar nan kenan.
Gaskiya ne.
Ina ce maɓuɓɓugar tarbiyya, ina zaka je ka samu bayanai na shari'a na gaske
Gaskiya ne. A gurin gurɓatattu waɗanda su kansu ba su da tarbiyya ko a gurin Alƙur'ani wanda ya sauka don ba da tarbiyya.
Yawwa, yawwa. To ina ganin yana da kyau sosai a kula da wannan ɓangaren ƙwarai da gasken gaske. Ba ma ƙin kowa kuma ba ma gaba da kowa, kuma mu bil akasi ma mu so muke, muna fatan alheri da kira.
Muna kowa fata alkhairi ma. Su kansu wallahi waɗanda muke magana kan cewa suna fina-finai suna yi, muna musu fatan alkhairi, muna fatan Allah ya shirye su ya ba su sana'ar da tafi wannan martaba su dawo aikin su.
Yawwa, su inganta al'amuransu, su inganta al'amuransu. A cikin su ɗin ma kuma akwai wanda suke da kaga fina-finansu, ka san akwai wato tsafta daidai gwargwado, amma Ba wai irin tsaftar da ma ake buƙata ba.
Yauwa, in za su yi su yi wani abu wanda ba shi da alaƙa da.
Duk wanda shari'ar ka gani, duk wanda bai shirye da Qur'ani, bai shirye da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da maganganun magabata managarta da ƙoƙarin sa a wannan ɓangaren, to fa ba inda zai je ya samu shi. Kada ma ka yaudari kanka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kada ma ka yaudari kanka, kamar kana ƙona kanka ne da kanka. To don haka nan ana yawan cewa an rasa yadda aka yi tarbiyya ta lalace, zamani abubuwa sun lalace.
Malam, ina son kar mu yi nisa a cikin wani ɗan ƙara da tunda dai mun taɓa wannan babun magana fina-finan nan. To idan yanzu muka ce kar a yi fina-finai irin waɗannan waɗanda suke gurɓata tarbiyya ɗin, wanda mu dai wanda ake yanzu muna ganin suna gurɓata tarbiyya, kuma su sana'a ce, to malam, me ya kamata su yi akai? Daina sana'a za su yi gaba ɗaya, ko akwai yadda za su yi bai shafi tarbiyya ba?
Ah, to ai idan ka duba duk fa al'umma da take irin wannan harkar, za ka ga suna wakiltar su abin da suka yadda shine tsarin rayuwarsu.
Misali.
Ai shi ɓangaren fim ai yana da alaƙa da al'adu da tarbiyya ta mutane. Ɗan Indiya in yayi fim ɗin Indiya, don me za ka ɗauko al'ada da tarbiyya irin ta in Indiya ka kawo?
Gaskiya ne.
Idan Bature ya yi abin da yake nuna al'adarsa, ko ta daidai ce ko ba ta daidai ba, don me za ka ɗauko al'ada da addini na Bature ka kawo?
Gaskiya ne.
Idan ma Balarabe ya yi na al'adarsa da tarbiyyarsa, don me za ka ɗauko ka kawo, matuƙar dai bai dace da al'adarka da tarbiyyarka ba?
Kwarai, tunda shi ma ba lalle zama addini ba.
Saboda haka nan wani abu ne a bayyane. Kuma akwai wanda za ka gani irin shirye-shirye da za ka gani na tarbiyyar ne sosai da na ilimi sosai, ka gani da abubuwan da suka yi kusan makaranta ce.
Yauwa, akwai shirin ma ai da ba wani magana haɗa mata da maza, kila kawai wani saƙo ake so a isar kawai na noma ko na makamancin wannan.
A cikin misal ma da A cikin abubuwan da ake sawa a Misal ba gashi nan za a gani yar drama ce, amma kuma tana isar da saƙo wanda kuma idan ma kuɗin ake so, wanda suka zauna suka yi wannan sai sun samu ninkin ba ninkin abin da wancan zai kawo maka.
Gaskiya ne. Kuma malami, abin da ke mamaki da mutanen yan fina-finan namu, ko basira ce ta kare musu, har yanzu ne dai fina-finan da ake ta yadawa a duniyar Hausa dukkan su dai fina-finai da suke maimaita kansu irin na Indiya ne, na soyayya, na sata ko na kocin wannan su kawai ake yi. Amma har yanzu babu wasu ƙungiya na fina-finai da suke ƙoƙarin nuna wa al'ummar Hausa ya za ta yi samu ci gaba na zamani a duniya, za su yi kere-kere, ya za su yi noma, za su yi kasuwanci, wanda su Turawan da ake kwaikwayon su, su duk sun yi irin wannan din, sun yi fina-finai waɗanda ci gaba al'umma kawai suke nuna. Sai ga fim an yi fim ma gaba ɗaya ba mace ko ɗaya, ba waƙa ko ɗaya, ba kiɗa, ba wani duk abin da ake cewa wannan ya saba al'ada ma ta Hausa ɗin babu shi, kuma yana da isar da sako. Ban ce wai wancan ɗin daidai suka yi ba, su za ka tare da daidan rashin daidan da yawa a ciki ɗin, amma dai tunda ana iya yin wancan ɗin a kauce mu abin da shine fim a gurin mu, waƙa da rawa da haɗa mace da namiji, kusan shine duk saƙon yin fina-finai. Wancan da wancan suna soyayya, wancan da wancan an yi saki, an yi kaza, duk shine. To me yasa ba za a dawo irin wannan ɓangaren ba, a yi wasu abubuwa wanda suke koyar da sana'a, wanda suke koyar da wannan ci gaba da sauransu? Ina ganin za a iya irin wannan in ya zama dole sai sun yi wannan ɗin. Ba ca muka yi da wasi ba shine kawai hanyar neman kuɗi ba, amma in ya zama dole, malam, kana ganin wannan mafita ce ko?
Shi faqidu shay ila yu'tihi ai. Faqidu shay la yu'tihi. Wasu da suke cikin irin harkoki na fina-finai a wasu ƙasashe, zaka ga manyan ma malamai ne. Manyan malamai ne.
Masana ne.
Masana ne. Saboda haka nan abin da za su faɗa ɗin abu ne da yake da alaƙa da sani.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kaga idan mutum ba shi da jarin kansa na tunani, to dole zai ɗauko tunanin wasu. Sannan kuma ana kallon abu biyu ne. Wasu na taɓa tattauna da su a matsayin shawarwari, haka suke gaya min cewa kaga dai ana yi wa mutane abin da suke so ne. Su mutanen sun fi ma kowa laifi masu kallon ai, cewa su entertainment ne. Su to don haka nan duk wani abin da za a yi, dole za a kula da wannan entertainment din, saboda shine abin da mutane suka fi so. Abu na biyu kuma, me zai fi kawo kuɗi? Me zai fi kawo kuɗi? Don haka nan shirin da watakila an yi barna da yawa, watakila mutane sun fi sha'awa, saboda mutane sun zama battalin, ba su da aikin yi, za a zauna a yi ta dariya, a yi ta shirme, saboda wai an sami entertainment. Entertainment ne a irin waɗannan abubuwa. Kaga ya kamata mu kula sosai yadda ya kamata irin waɗannan abubuwan da suke lalata tarbiyya. Kuma kamar yadda ka faɗi, harka ta soyayya, yau idan misali darasin nan yana shiga, da ya kamata a ce auren Bahaushe da Bahaushiya a yanzu a duniya ana iya ba da misali da shi a fagen soyayya da zaman na jin daɗi. Amma nema ake ma a ce duk duniya ba inda ya kai mu saki, haka aka ce. Kuma na ji har wasu hukumomi suna faɗa, amma ni da ban yi bincike ba zan karar ba, amma dai sun ce Najeriya ko kuma Hausa Fulani suna daga cikin da suka fi kowa saki. Wasu suna daga cikin da suka fi kowa sakin aure, eh, amma a ce sun fi kowa shine abin da ba zan iya tabbatarwa ba. Kuma gashi da mutane suna kalle kallon irin wannan abubuwa. To ka gani dai kenan saƙon baya isa. In dai soyayya ce, zaka gani soyayya a aikace, ba wani Aiwatar da ita ke a zamantakewar mu ba. Sannan kuma ban dariya ma sai ga wani abun na shirme ne, ba wani abu ne na ban dariya ba. To amma dai babban abin da muke jan hankalin al'umma da masu shiryawa da masu kallo shine a kai ka san me zai amfani ka san me zai cutar da kai, ka san me zai amfani al'umma, me zai cutar da al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kuɗi bai kamata ya zama shine zai jagoranci mutum wajen yin duk abin da yake so ba don kawai zai samu kuɗi. Domin ba da kuɗi ake samun sa'ada ba a rayuwa, sa'ada tana nan inda take. Amma kuɗi ko dukiya ba ita ce wato hanyar da mutum zai samu.
Hanyoyin neman kuɗin kuma suna da yawa, ba dole sai ta hanyar saɓawa Allah ba.
Suna da yawa, suna da yawa. Kuma man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min.
Gaskiya ne. Duk wanda ya bar wani abu Allah zai.
Duk wanda ya bar wani abu dan Allah, Allah zai bashi ainihin wanda ya fi wannan.
Gaskiya ne. To malam, muna godiya. Ina ganin kila kissoshin annabawa da suka gina akan tarbiyya wanda suke nuna mana yadda za mu yi alaka tsakanin ni da iyalina, za mu bari sai a zagaye na gaba, ba don kuma saboda lokacin da aka ɗiba shirin namu ya ƙare. To malam, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan nake cewa sai a zagaye na gaba za mu haɗu da malam don jin kisoshin nan da Alkur'ani ya kawo mana waɗanda suke shafi 'ya'ya da iyayensu, don mu amfana mu ɗauki darasi daga cikinsu. Ku tare mu a shiri na gaba tare da malamin namu Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma ina mika godiya gare ku da malam da kuma sauran abokan aikina da suka taya ni har wannan shiri ya nasara. Mu haɗa shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.